Ɗaliban da suka rubuta jarrabawar JAMB na wannan shekarar sun shiga matsala. Dubban ɗaliban da suka zauna rubuta jarrabawar UTME ta shiga jami'o'i wadda aka gudanar kwanan baya ba za su samu sakamakonsu ba. Shugaban hukumar shirya jarrabawar shiga jami'a JAMB, Ishaq Oloyede ne ya bayyana haka sakamakon abin da ya kira samun su da laifin satar jarabawa. Haka ya furta a Lagos yayin da yake bayani lokacin da aka damƙe wasu yara biyu a Lagos masu kwamfutocin cibiyar bibiyar jarabawa. Sun bayyana cewa sun sai da takardun tambayoyin jarabawa da amsoshinsu na bogi ga jama'a masu ɗimbin yawa. Cibiyar mai suna Risk Global Company Limited, wadda ke da ofishi a lamba 300 titin Ikorodu a Anthony Village, mallakar wani tsohon ma'aikacin banki ne mai suna Emeka Okpai. Waɗanda ake zargin Godswill Okpai da ƙaninsa David Okpai sun kuma tabbatar da cewa sun ɗauki hotunan tambayoyin jarabawar JAMB a cibiyar mahaifin nasu. Sun ce sun sayar wa wani mai wata cibiyar koya wa matasa yadda ake amsa tambayoyin JAMB da ke Lagos, sunan cibiyar Embassy. Mahaifin nasu ya ce yana nadamar abin da yaran nasa suka aikata, amma kuma ya ce tunda sun girma sai su je a gurfanar da su a kotu, shi babu abin da ya shafe shi. Akan wannan badakala ta su Godswill an kama mutane da dama. A wani ɓangaren kuma JAMB ta ba da sanarwar kama kimanin sojojin haya har guda 100 waɗanda suka karɓi kuɗaɗen jama'a suka zauna musu jarrabawa daban-daban. Mun samu labarin ne daga Premium Times Hausa. Labaran kenan. Ku danna subscribe. Mun gode.